Mai Wushirya ya yi watsi da umarnin kotu ya fasa auren 'yar guda. Fitaccen ɗan TikTok Ashiru Idris Mai Wushirya, wanda ake wa laƙabi da Angon 'Yar Guda, ya sa ƙafa ya yi fatali ya kuma yi watsi da umarnin kotu, wato umarnin kotu na auren wannan baiwar Allah 'yar wada, wadda ake kira Abasiyya 'Yar Guda. Idris Mai Wushirya, wanda a baya ya amince ya yadda 100% cewa zai auri wannan baiwar Allah Abasiyya 'Yar Guda, yanzu ya yi mi'ara koma baya, inda ya canja ra'ayi ya kuma canja magana cewa shi fa Allamfir bai san wannan magana ba ta auren wannan baiwar Allah Abasiyya 'Yar Guda. Inda Mai Wushirya ya ce ya amsa ya yadda da batun auren ne saboda tsoro da kuma firgicin cewa gashi a gaban kotu sannan a gaban alƙaliya. Wannan ne kawai ya sa ya amsa cewa zai aure ta saboda ya kuɓutar da kansa daga hukuncin da za a yanke masa, kamar da yadda ya bayyana a kafar watsa labarai ta ETN.
To, assalamu alaikum jama'a, gurguje barkanmu da warhaka. Wanda kuka sani ni ne Ashir Idris Mai Wushirya. Kamar yadda kuka sani, wasu abubuwan da suke ta faruwa na wannan sabgar tsakanina da yar guda ɗaya wacce muke videos na comedy da ita, akan kuskuren da ya biyo kan layin aikin mu, aka neme ni daga sansu, aka kira ni, aka ce min in je, dan ni ba kamo ni ma aka yi ba, aka ce in kai kaina. Na je na kai kaina. To an akan za a yi adalci, za a yi min sassauci, saboda sun gani sun ce abin bai wani wannan ba, kawai dai za a dan gyara min ne, tunda na ga akwai wa'anda da dama sun yi wani abin da ya fi ma wannan din, kuma aka daga musu kafa, ban ga an kai su wannan ba, aka wuce gurin aka yi. To amma ni na ban san me yasa ya haka ba. Dan haka wannan magana da ake ta maganar aure, wallahi ko lauyoyi na ba da wannan ɗinsu na amsa zan yi aure ba, saboda sun san bana so. Kawai saboda ni gaskiya ina na ji tsoro ne akan wannan kes ɗin, saboda an nuna za a min wannan, za a yi min abu wanda dai ba na tare da na an tozarta ni ko wani abu ba. To su kuma ƴan uwana abin da suke ta wannan, in ma aure zan yi, su me rayuwarsu? Kaf gidanmu ne ƙarami, ya za a ce za a yi min auren hukuma ko wani abu, har abokai na su fara min dariya, ko ana min ga an min auren dole in zo in ma firgici wadda zan yi nadama abin da wanda ya fi wancan. Kuma maganar kuɗi na contribution da ake tarawa wasu, ba wani sisi da ya zo gurina ko na ce a bani. Dan haka duk wani wanda ya san ya tura kuɗi ta hannun kowaye, to wallahi ni dai ba da yawuna ba. Kuma waɗanda suka san sun karɓi kuɗi ma, ni na sadaukar da wannan kuɗi ga gidan marayu ko kuma a kai prisoneroni a raba musu, a siya musu wani abin. Amma ba wani kuɗi. In ma aure ne wannan, Allah ya yi zan yi ko kuma za ta yi. Kuna da yancin da zan fito wannan in gaya muku, in ce in kuɗin da zai iya taimakon ta ya taimake ta, tunda abar taimako ce. Yarinyar nan tana cikin wani hali, ba gata gare ta ba sai Allah, sai jama'ar gari da Allah ya dora suke tausaya mata. Ni ma kuma tausayi ne yasa na janyo ta jikina. Kuma ina godiya da hukumar Malam Aminu Daura, saboda ko ubana ne yake kan wannan kujerar, wallahi iya abin da zai min kenan. Ya fahimce ni, ya min nasiha, ya yi min menene abin da na gagara samu a baya. Kuma ita ma alƙaliyar da ta yi min shari'a akan wannan kes din, ina godewa sosai, saboda da farko wallahi da muka je ofis ɗinta da muna da tana min wannan, da tana alƙalancin a lokacin, wallahi tallahi cikin raha da farin ciki komai haka take yin sa. Bata ɗauki abin a wannan ba, kawai dai ta nuna za ta min wannan tunda ta gana amsa laifina, ta ce ta min sassauci. To sai kuma daga baya abin sai ya zo ya canza, amma ni kaina na san ta min wannan, kuma ina godiya.
Wato Mai Wushirya, sai da wannan abin ya faru da kai na ƙara raina iskancinka. Wallahi wallahi tallahi ba zan ce kana ɗaura auren nan ba. Aure dai mun san sunna ce, abu ne mai kyau. Yadda Allah ya halatta aure haka ya halatta saki. Ka bari a ɗaura auren nan. Wannan yarinya mai zubin mudun nabi ta ce ita ba za ta aure ka ba sai kana da gida. Za a nema maka gida. Dama ce ta samu na mallakan gida a banza Idris. Ga 'yan gudunmuwa, ga gara. Ran da aka ɗaura auren nan, gari na wayewa, ka zo TikTok, a nan aka ɗaura auren, ai harka ce ta TikTok. Ka zo ka rubuta na sake ta saki ɗaya, ka rubuta saki biyu, ka rubuta saki uku. Kar a zo a ce bai yi ba, za a tare shi ya koma ɗaya, sai ka je ƙasa ka ƙara haɗa ukun duka. Duk yadda ka san za a bi, ka bi. Idan ka gama wannan, sai ka koma ƙasa ka ce ka yi saki 50, uku nata, uku na mamanta, uku na babanta, sauran abu dangi da saki ɗaɗɗai. Kowa ya kaci gutsun uwarsa, ka ƙara ganin shi a ƙofar gidanka. Ka sa yarinyar nan a motan Sokoto ta yi gida. Amma ka zo kana ta wani ɗagawa kanka hankali, ka bari ya ɗaura. Allahn da ya halitta auren shi ya ce ka sake ta, shi ya halatta saki, ya halatta aure, ya halatta saki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, inni ne zan bari a ɗaura auren nan. Wallahi wallahi yarinyar nan a garan da aka zo kafin a buɗe buhun shinkafa ta koma gidansu. Tana kaɗawa sai ka samu wata yarinyar ka mai kyau. In kuma ka ga ba haka ba.
Tunda yanzu dai mutum na wasan aure da mace, kamo shi za a ya ɗaura mai aure. Sai ka kafa hoton Hadiza Gabon, ko ka kafa hoton Momee Gombe, ko ka samo wayannan yan fim ɗin tsala tsalan yan mata, kafa hoton wata, sai a kamo ta a muku auren dole, ya kasa ta a gidan ku zauna. Me yafi maka wannan? Jama'a, shawari kyauta, duk wanda zai yi wasan aure da mace yanzu ka san wa zaka nemo. Ka nemo zabgegiyar mace mai kyau, duk yadda ta ma a TikTok, kafa hoton ta ka dinga kuka kana son ta. Censor Board na Kano za su kamo ka su muku auren dole da ita. Kai kuma dama abin da kake so kenan. Wannan shine kawai.
To idan ba ku manta ba, lokacin da kotu ta yanke wa Idris Mai Wushirya da 'yar guda hukuncin aure, kotun ta ce ba tilasta musu ko kuma sa su dole ta yi ba, a'a, su ne a bisa raɗin kansu da yardar kansu da amincewar kansu suka ce za su yi auren kuma suna son junansu. Wannan ne ya sa kotu ta fasa yanke musu hukuncin da ta yi niyyar yanke musu a farko, inda kotun kuma ta ce idan a gaba suka canja ra'ayi suka fasa auren, to a tattara su a mayar da su gabanta domin ta yanke musu wancan hukuncin da ta yi niyyar yanke musu a farko. Tunda dama ta fasa yanke musu hukuncin ne saboda sun amince za su yi aure, amma idan suka fasa magana auren, to dole ne a komar da su kotu a yanke musu wancan hukuncin. To yanzu dai gashi nan sharaɗin da kotu ta gindaya akan wannan al'amari, Idris Mai Wushirya ya sa ƙafa ya yi fatali da shi, ya fasa auren kuma ya faɗa ƙuru-ƙuru ba tare da jin wani tsoro ko fargaba ba. To abin tambaya a nan shine, to shin yanzu za a mayar da su kotun kenan? Kotun ta yanke musu wancan hukuncin da ta yi niyyar yanke musu a farko? To yanzu dai abin lura, abin kuma dubawa akan wannan magana shine, tabbas maganar ta ɗauki hankalin mutanen duniya baki ɗaya, ba ma iya na Najeriya kaɗai ba, domin kuwa manyan gidajen jaridu da yawa daga arewacin Najeriya da kudancin Najeriya har da ma ƙasashen ƙetare duk sun ga wannan labarin sun kuma yaɗa shi a kafafensu. Don haka wannan magana ta auren Idris Mai Wushirya da 'yar guda ta gama zagaye ko'ina da ko'ina a faɗin duniya. Wannan ne kuma ya sa dole ne shari'a ta yi taka tsantsan wajen yanke hukunci, tunda dai idon duniya gaba ɗaya yana kan shari'ar. Idan an yi zalunci kowa zai gani, idan kuma an yi daidai an yi adalci shi ma kowa zai gani. Yanzu dai a taƙaice kowa ya zira ido yana jira ya ga abin da zai faru. Shin za a mayar da Idris Mai Wushirya da 'yar guda zuwa kotu? Shin kotun za ta yanke musu wancan hukuncin da ta yi niyya? Idan kuma za ta yanke musu, shin wanne irin hukunci ne? Domin a farko ma sai da suka yi kwanaki a kurkuku kafin a kai ga wannan hukuncin na ɗaurin auren nasu. To shin kurkukun za a mayar da su kenan ko kuwa dai mai kotun za ta yi akan wannan magana? Gashi kuma kowa a duniya yana jin shari'ar, yana ganin shari'ar, yana kuma sauraron abin da zai faru akan shari'ar.
Shin da gaske Ashir Mai Wushirya zai iya fasa auren 'yar guda ɗaya bayan da ya amsa a gaban kotu cewar yana son ta zai aure ta? Shin in Ashir Mai Wushirya ya fasa auren 'yar guda ɗaya, kotu za ta mai hukunci ne? Hukuncin da ta fasa mai dalili kuwa shine ya lamunce ko ya bayyana wa kotu yana son 'yar guda ɗaya kuma aurenta zai yi. In har Ashir Mai Wushirya ya fasa auren 'yar guda ɗaya, ya tabbata kotu za ta mai hukunci. Hukuncin da ta fasa mai saboda ya ce 'yar guda ɗaya yana son ta zai aure ta. Yanzu aka fasa auren Ashir Mai Wushirya, 'yan comment section ina za su sa ransu? 'Yan comment section ina za su shiga? In aka fasa auren Ashir Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya, mu da muke Allah Allah ɗaura auren nan mu ba da gudumawar mu, ina za mu kai gudumawar tamu kuma? In aka fasa auren Ashir Mai Wushirya, ina gidan jaridu da gidan rediyo za su samu bayanan wallafawa domin samun views da engagement? Ashir Mai Wushirya, kakkai mana haka. In kai haka ka fasa auren 'yar guda ɗaya, baka mana adalci ba, kuma ba za mu ji daɗin abin da ka mana ba.